Zo na bayanin in mutum ya ɗau haraman umra ko hajji, zai yi aure ko zai aurar ko zai ɗaura aure, ya halatta ko bai halatta ba. قال حدثني يحيى عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن. ربيعة بن أبي عبد الرحمن مالمي إمام مالك ne, ربيعة الرأي أكيد شيء. عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا رافع مولاه ورجلا من الأنصار. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki ya tura Abu Rafi'in da wani mutum cikin mutanen Madina, Lansarawa kenan. Fazawwajahu Maimunata bint al-Harith wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati qabla an yakhruja. Suka je suka daura ma manzon Allah aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina kafin ya fita. Akan haka yana cikin ihrami kenan ko bai ɗauki harama ba? Bai ɗauka ba. Wannan nassi ne na cikin bai ɗauki harama ba ko? Fa zawwajahu Maimunata bint al-Haris al-Hilaliyya wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil Madina. Wannan jumla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana Madina qabla an yakhruja, kafin ya fita daga Madina. Ina ake ɗaukan haraman daga Madina? Zulhulaifa ake da. To bai bar Madina ba balle ya kai Zulhulaifa, babu zancen ɗaukan harami kenan. قال وحدثني عن مالك عن نافع عن نبيه بن وهب أخي بني عبد الدار أن عمر بن عبيد الله أرسل إلى أبان بن عثمان وأبان يومئذ أمير الحاج. يا أيكا زوا وجن أبان. أبان كما wannan lokacin rannan shine amirul Hajj. Wahuma muhrimani, su bin duka sun ɗau harama. Inni qad aradtu an unkiha Talhata ibn Umar binta Shaybata bin Jubair. Yace ina son na daura ma Talhatu dan Umar ‘yar Shaiba dan Jubair. Wa aradtu an tahdura, ina son kai ka halarci wajen. Fa ankara zalika alaihi Aban, sai Aban ya ce a a, ya za yi haka kuma? Wa qala, sai ce samitu Usman Ibn Affan yaqulu, na ji Sayyidina Usman Ibn Affan yana fadar cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yankihu al-muhrimu wa la yunkihu wa la yakhtub. Wanda ya ɗau harama ba zai aure ba, ba zai aurar ba, ba zai ma nemi aure ba. An fahimta? Nassi kenan ko? Ko ba nassi ba ne? قال وهو مذهب الجمهور أنه حرام. Jumhurin malamai suka ce in mutum ya haka yayi haram. Wa amma Shafi'i fa qala innahu makruhun faqat. Imam Shafi'i ce a makruhi ne. Akan haka in ai auren yayi ko bai yi ba, ba laifi yayi. Haka Imam Shafi'i ce. Amma jumhurin malamai, manyan malamai duka suka ce haramun ne. To in yayi haramun, auren ya ɗauru ko kuwa bai ɗauru ba? Eh? Wa huwa haramun, ba haka suka ce ba? Wa huwa mazhabul jumhur annahu haramun, yayi haramci. Haramcin laifi ne aka yi, amma auren ya ɗauru ya kullu ko kuwa a'a auren bai yi ba? Eh? Yayi amma an yi laifi, bai yi ba? To kowa na da hujja, kowa na da daman ya faɗi abin da yake da shi, amma ya kawo hujja me yasa bai yi ba, me yasa yayi. Eh?
Fasad ne kuma ya yuke.
Wai haramci yana bata aikin da aka yi, me yasa yayi tare da haramci? Eh?
Na farko
A auren halal ne? Yanzu za mu karanci wajen ka aure halal ne kenan. Yana karantar da mu wai aure halal ne. Ba wanda ya ce aure haramun ne, aka ce wanda ya ɗau harama. Ga wanda ya ɗau tun da manzo Allah ya hana. Eh? قال وحدثني عن مالك عن داود بن الحسين أن أبا غطفان ابن طريف المري أخبره أن أباه طريفا تزوج امرأة وهو محرم. طريف يا أوري وتمشي الحال كسن وسكم هنا harama. فرد عمر بن الخطاب نكاحه. Shi Sayyidina Umar bin Khattab ya bata wannan auren, ya ce babu. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول، ya ce Abdullahi dan Umar ya kasance yana fadar cewa la yankihu al-muhrimu wa la yakhtibu ala nafsihi wa la ala ghairihi. Mazhabin Abdullahi dan Umar kenan. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب وسالم ابن عبد الله وسليمان بن يسار سئلوا عن نكاح المحرم. Wannan manyan malamai guda uku an tambaye su dangane da auren mai wanda ya ɗau haramin hajji ko umra. Faqalu, sai suka ce la yankihu al-muhrimu wa la yunkihu, ba zai aure ba, ba zai aurar ba. Qala wa qala Malikun, Imamu Malik ya ba da fatawa ya ce fi rajuli innahu yuraji imratahu in sha'a idza kanat fi iddatin minhu. Sai Imam Malik ya kawo ta mas'ala ta yi kama da aure amma sun sha bamban, sai sa ya kawo ta nan. An hana mutum ya ɗau harma ya aure, to mutum ne ya saki matarsa ya ɗau harama tana cikin idda, zai iya kome, zai iya komawa da ita ko ba zai iya ba?
Innahu
Eh? Kome ne mutum ya saki matarsa tana cikin iddarsa kuma yana cikin harama. In mutum ya ɗau haraman haji ko umra an hana shi ya aure, ya daura ko ya daura ko ya aura, ya aura ko ya aurar ko ya hutuba. To amma matarsa ce sake ta tana cikin iddarsa kuma gashi yana cikin harami, kada kafin ya je aikin haji ya dawo ta gama idda, ba shi da dama wani ya aure ta, zai iya komawa da ita ko dole sai dai ya jira sai ya dawo ko ya warware haraman?
Yuraji imra'atu.
Ai wannan ba gwaninta ba ne cewa zai iya. Imam Malik ya ce abin da Imam mazhabin Imam Malik kenan. To mecece, me yasa ya zama me bambanci tsakanin ya aura ko kome?
Ba aure ba ne ala gafarta gyara ne.
Eh? Ai ya sake ta, ya sake ta, ai bata gama, eh, tana cikin iddarsa, eh, tana cikin me? Tana cikin huruminsa. To da zai mutu sai ta gaje shi.
Dole kuwa ta gaje.
A Imamu Shafi'i ne ya tafi kan karhanci. To Imam Malik kenan yana da hangen nesa, yana da fahimta mai wahala, sai manya-manyan malamai, sai manya-manyan mutane. Eh, sai da ya kai Imam Malik, sai da ya kai darajar da Imam Shafi'i bayan ya yi karatu wajensa ya koma Makka, aka ce ai Imam Malik ya rasu. Ya ce ai duniya ta gama yawo, yaushe za a ji daɗin rayuwa a duniya ba Imam Malik? Sai ciza ya na dama, ina ma da rayuwar da muka yi da Imam Malik duk mun daina karatu, mun daina neman ilimi, muna koyon ladabi. Ina ma da duk rayuwar da muka yi ba mu bata lokacinmu wajen koyon ilimi ba, a'a, mu koyi ladabi, don ilimi za ka yi koyon shi wajen kowa, amma irin waɗannan ladubba na Imam Malik sai irin wajen shi. To yanzu an karu ilimi wajen Imam Malik, Wanda ya ɗau harma ba zai aure ba, amma zai iya kome, zai iya me? Zai iya kome.
Ina matarsa ce.
Eh? Babu hijamatil muhrim, babin da ya zo na wanda ya ɗau harma zai ƙaho don samun lafiya ko ba zai yi ba. Mai azumi ai an ce zai yi, to me yasa kuma aka kawo na zance mai wanda ya ɗau harama? Saboda in za a yi ƙaho akan kiya ko akan kai sai an aske wajen, kuma wanda ya ɗau harama an hana shi ya yi mai kar ya zubar da gashin, kar ya je yin kahon wurin aski, waɗansu abubuwa da ke cikin ko kwarkwata ko menene da menene da menene su fita. An fahimta? To shi yasa aka kawo wannan matsala a cikin Kitabul Hajj dangane da wanda ya ɗau harama. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho alhalin kasancewarsa yana cikin ihrami, fawqa ra'sihi akansa, wa huwa yawma idhin bi lahyi jamalin, yana inda ake ce ma lahyi jamalin, sunan waje ne, makanun bi tariki Makka, hanyar Makka ne inda manzon Allah yayi kahon ma sai da aka faɗa. An fahimta? Dan cewa manzon Allah yayi ƙaho daban yake da cewa manzon Allah yayi ƙaho a waje kaza. Me bambanci?
Wancan mutulak.
Wannan ya kayyade inda aka yi ma ya faɗa, ya ƙara ma maganarsa ƙarfi kan wancan. An fahimta? Yufidu tawkid kenan. قال وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول لا يحتجم المحرم إلا أن يضطر إليه مما لا بد له منه. Abdullahi dan Umar ya ce wanda ya ɗau harama ba zai ƙaho ba sai dai in buka laruran haka ta kama, to ba yadda za yi sai yayi kenan ko. Qala Yahya qala Malik la yahtajimu al-muhrimu illa min daruratin, sai dai inda laruran yin haka sai yayi. To in kuma aka ce inda larura, to me kenan ya kara a ciki? Ba abin da ya kara. Larura ya santa cikin shari'ar musulunci. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilayhi. Babu ma yajuzu lil muhrimi akluhu min as-sayd. Babin da ya zo na bayanin abin farautan, abincin farautan da ya halatta mai harami ya ci da wanda kuma ba zai ci ba. In mutum ya ɗau harami, ya ɗau harama, zai farauta? Zai sa a farauto masa? In an farauto masa dan shi zai ci? To amma in yaji aka farauto bai san hawa bai san sauka ba, aka masa abinci nama gashi, ya halatta ya ci ko bai halatta ba? Ya halatta ko? قال حدثني يحيى عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله التيمي عن نافع مولى أبي قتادة الأنصاري عن أبي قتادة أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو قتادة الأنصاري يا كسر تارد منزون الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كانوا ببعض طريق مكة، حتى إذا كانوا ببعض طريق مكة، sai da suka kai tsakiyar hanyar Makka, takhallafa ma ashabihi ma ashabi lahu muhrimina, sai ya jinkirta tare da waɗansu abokansa, su sun ɗau harama, shi bai ɗau harama ba. Sai suka yanke, sai suka yanke a cikin tawagar. Waɗansu sahabban nasu su sun ɗau harama, shi bai ɗau harama ba. Wa huwa ghairu muhrimin, shi bai ɗau harama ba. Fara'a himaran wahashiyan, sai ga dabban farauta, himaran wahshiyan, jakin dawa kenan. Fastawa ala farasihi, yana gani sai ya hau abar hawarsa, zai sheka ya je ya farauce shi. Fasa ala ashabahu an yunawiluhu sautahu, sai bulalarsa ta faɗi, bulalar sai ce ku miko min, suka ce a'a, mu mun ɗau harama, ba za mu farauto ba, ba za mu taimaka a yi ba, ba za mu sai ka san yadda za ka yi. An fahimta?
Fa abau alaihi fasa'alahum rumhahu, sai ce to ku miƙo min mashi na, ku miƙo min takobi, ku miƙo min abin farauta. Fa abau, suka ce a'a mun ki, ba za mu yi ba, mu mun ɗau harama. Fa akhadhahu, sai ɗauki abin, ya ɗau abinsa da hannunsa. Thumma shadda ala al-himari fa qatalahu, sai ya je wajen abin farautar har sai da ya kashe shi. Fa akala minhu ba'du ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To sai sahabban suka kasu gida biyu, sai wa'ansu suka ci, wa aba ba'duhum, wa'ansu suka ce a'a ba za mu ci ba. An fahimta? Wa'ansu suka ci, wa'ansu suka kici. Falamma adraku rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi suka tambaye shi ga abin da ya faru. Abu Qatada bai ɗau harama ba, yana cikin mu ne amma ba shi da haraman, bai ɗau haraman hajji ba ko umra ba. Muna tafiya tare da shi, ya ga abin farauta, ya hau abansa zai je kama abin farautar, ya ce mu miko masa kaza, muka ce a'a. Ya ce mu miko masa kaza, muka ce a'a. Duk abin da ya nema mu taimaka masa, muka ce a'a, saboda mu mun ɗau harama, ba mu da hurumin yin wannan abin. Sai ya je da karan kansa, ya je kamo abin farautar. To wa'yansu sahabbai suka ci, wa'yansu suka kici. An fahimta? Sahabban manzon Allah kenan, kun ga an kasu kashi biyu. Eh? Sa'aluhu an zalika, she suka tambayi manzon Allah me ke hukunci. Faqala, sai manzon Allah ce inna ma hiya tu'matun at'amakumuha Allah, abinci ne Allah ya ciyar da ku. Abinci ne Allah ya ciyar da ku. Ya halatta kenan ko bai halatta ba? Amma da wani ya da ɗayan su, da wani ya taimake shi, ya taimaka masa a cikin, to ba zai bi halatta ya ci ba kenan. In ya ci sai ya biya fidiya. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن الزبير بن العوام كان يتزود صفيف الظباء وهو محرم. وي زبير بن العوام يا kasance yana yin guzurin kilishi wa huwa muhrimun, alhalin kasancewarsa kuma ya ɗau harama. Qala malikun was-safif al-qadid, as-safif wa al-qadid, al-qadid busasshen nama shine wajen Bahaushe ya ce mai kilishi kenan. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن عطاء بن يسار أخبره عن أبي قتادة. إنما نكا wannan hadisin kenan yana guzurin kilishi. Ma'ana in ka ɗau harama zaka je aikin haji, hanya abincin da ake sayarwa, naman da ke ciki zaka saya ka ci ko ba zaka saya ba? Ya halatta ko bai halatta ba? Eh, sai ka tambaye su, sai ka bincike su, ba abin da ya hada ka da shi, sai ka saya abincin ka ci, ka kama hanya kai tafiyarka. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن عطاء بن يسار أخبره عن أبي قتادة في الحمار الوحشي مثل حديث أبي النضر، إلا أن في حديث زيد بن أسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Yace wannan hadisin kamar hadisin da ya gabata ne muka karanta, sai dai a cikin wannan akwai ƙari da ba shi cikin wancan. Manzon Allah cewa yayi hal ma'akum min lahmihi shay'un, kuna da ragowar naman wanda aka farauto muku ba da hannunku ba kuka cin? Wa'yansu suka ci, wa'yansu ba su ci ba. Sai manzo Allah ce da shauran ragowa. Inda shauran ragowa mai kenan zai yi? To ya halatta kenan ko bai halatta ba? Ya halatta kenan. Sallallahu alaihi wa sallam. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد الأنصاري أنه قال أخبرني محمد بن إبراهيم ابن الحارث التيمي عن عيسى بن طلحة ابن عبيد الله عن أمير بن سلمة الضمري عن البهزي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يريد مكة. منذ الله صلى الله عليه وسلم يا فتا يا كما هنيا زوا مكة وهو محرم، يا أو حرما، حتى إذا كان بالروحاء، har sai da ya kai inda ake cima ar-rauha, idza himaru wahshin, idza himarun wahshiyun aqirun, suna tafiya sai ga himaru wahshiyun aqirun, wannan dabban an soke shi an ajiye.
Jakin dawa kenan ko? Gashi nan an soke shi, kamar ka ce ga sai ga yankakken rago ko ga yankakken kaza kaza kaza. Yana aje, ba a san me shi ba, ba farauta suka yi ba, ba mene su dai suka gashi nan an soke shi an aje ko a yanka an aje. Fa zukira zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya ka ce ya manzo Allah, ga nama ga dabba an yanka ta an aje, ya za a yi? Sai ce da'uhu, a ku ƙyale shi, fa innahu yushiku an ya'tiya sahibuhu, me shi na tafe yanzu zai zo ya ɗau abinsa. Fa ja al-bahaziyu, sai ga bahazi ya zo, wa huwa sahibuhu, shike da abinsa. Ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sha'anukum bi hadha al-himar, ya manzon Allah an bar muku wannan dabban, ma'ana a ci, na ba ku. Fa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aba Bakrin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sayyidina Abubakar, fa amara fa qasamahu bainar rifaq, ya manzo Allah ya ce ma Abubakar ka raba wannan naman a cikin ka raba mataron jama'a. Thumma mada, sa'an aka kama hanya, hatta idza kana bil asabati bainar rawiyati wal arj, sai da suka kai inda aka faɗa bainar ruwaisati wal arj, idza zabiyun haqifun fi dhillin wa fihi sahamun, sai ga barewa kuma an saka mishi takobi, abin nan kibiya, an harbe shi ba yadda za a yi. Fa zama anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara rajulan an yaqifa indahu, ya ce sai manzo Allah ce kai wani ka tsaya wajen dabban nan, la yuribuhu ahadun minan nas hatta yujawizahu, kar wani ya zo ya sa shakka a ciki har ya zo ya wuce shi. Ma'ana ya za a yi kenan, in ya halatta a cici za a yi, in bai halatta akwai mai shi za su bar za a bar mai shi abin shi kenan, kamar yadda da farko ya gabata an bar mishi abin shi da ya zo sai ya mai ya halatta musu, da sun ɗauka sun ci ba da izinin shi ba fa ba a yi daidai ba. Shi yasa a dama aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يحدث عن أبي هريرة أنه أقبل من البحرين، أبو هريرة ياته دكسم بحرين، حتى إذا كان بالربذة، سيدة كي ربذة ونوريني هنيا مدينة كرشن رايوان أبو ذر نن يقوم هذا زمان الربذة، وجد ركبا من أهل العراق محرمين، شيء متاني توقع daga mutanen Iraq sun ɗau harama. Fasa'aluhu an lahami saydin wajaduhu inda ahli Rabiza, sai tambaye su nama dai na farauta muka same shi wajen mutanen Rabiza. Fa amarahum bi akli, sai ce za ku iya cin abinku, ba ku kuka farautu ba, kuna tafiya ne kuka samu, ko suka ba ku kyauta ko kuka saya, in farautowa ma suka yi ba ku kuka yi ba, ba da izinin ku ba, ba da taimakon ku ba, kun dai same su da nama, abincin su ne suke ci, ko ku saya ku ci ko sun ba ku kyauta za ku ci. Qala thumma inni shakaktu fi ma amartuhum bihi, ya ce sai na shakka da nace na ba su izini su ci. Falamma qadimtu almadinata zakartu zalika li Umar Ibn al-Khattab, da na iso Madina sai na ce ma Sayyidina Umar ga halin da ya kasance, mun taho daga Bahrain, muna hanya sai da muka kai Rabiza sai muka samu abinci nama, sai na ce musu su ci. Faqala Umar Ibn al-Khattab, na yi daidai saboda mun ɗau harama ne. Sai Sayyidina Umar ibn Khattab ya ce ma za amartahum bihi, da suka tambaye ka me ka ce musu, me ka ba su izini su yi? Faqala amartuhum bi aklihi, ya ce ce musu ne su ci abin su, ya halatta. Faqala Umar Ibn al-Khattab law amartahum bi ghairi zalika la fa'altu bika yatawa'adahu, ya ce ai da ka hana su cin wannan naman da na gana da na ladabtar da kai, ma'ana ya halatta kenan su ci. Ba ruwan kankana har ma za ka maka ko za ka kana hanya ana sai da abinci ka ga nama ko ga mutum ya farauta abin shi ko ya kawo dabbansa, ba abin da ya hada ka da shi, cin abin ka za ka ci, za ka yi. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أنه سمع أبا هريرة يحدث عبد الله بن عمر، ياجي سيدنا أبو هريرة ينا زنتاوى دا عبد الله بن عمر، أنه مر به قوم محرمون بالربزة، ya ce wa'yansu mutane ne sun ɗau harama suka shige suka wuce wajensa a Rabiza ala Umar bin al-Khattab, fasa'altuhu an zalika, sai na tambaye shi hukuncin wannan abinci. Faqala bima aftaitahum? Sai Sayyidina Umar ya ce wace fatawa ka ba su, ya halatta su ci ko bai halatta ba su ci? Qala fa qultu aftaituhum bi aklihi, ya ce ai na ba su fatawan su ci abin ya halatta. Fa qala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce law aftaitahum bi ghairi zalika la auja'tuka, da ka hana su cin wannan abincin da na ladabtar da kai, ma'ana da na zane ka kenan. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن كعب الأحبار أقبل من الشام في ركب محرمين. كعب الأحبار يا تهو دغ الشام cikin mutane duk sun ɗau harama, hatta idza kanu bi ba'd at-tariq, suna cikin hanya, suna kan hanya, wajadu lahma sayd, sai suka samu naman farauta. Fa aftahum Ka'abun bi aklihi, sai Ka'abu ya ba su fatawan cewa za su iya ci, ya halatta. Qala falamma qadimu ala Umar bin al-Khattab bil Madina, da suka fito ya ba su fatawa su ci, amma tun da sun zo wajen Sayyidina Umar a Madina dole su yi fatawa kuma su samu tabbacin halaccin abin da suka yi ko kuwa rashin halaccinsa. Zakaru zalika lahu, sai suka faɗa masa Sayyidina Umar. Faqala man aftakum bi hadha? Sai ce waye ba ku wannan fatawar? Qalu Ka'ab, sai suka ce Ka'ab al-Ahbar. Qala fa inni qad amartuhu alaykum, qad amartuhu alaykum hatta tarji'u. Yace na nada shi amir akan ku har ku je ku yi aiki ku dawo. Me yasa? Saboda ya san fikihu. Thumma lamma kanu bi ba'd tariqi Makka, suna cikin tafiya hanyar Makka, marrat bihim rijlun min jarad, marrat bihim rijlun min jarad, suna cikin tafiya sai ga tawaga mai yawa na fari suna tafiya suna ta fitowa. Fa aftahum Kabu an ya'khudhuhu fa ya'kuluhu, sai Ka'abu kuma ya ce musu kama ku ci, ku kama farin ku ci. Wannan fari ne za su kama su ci, wancan nama ne suka tarar an gama, wannan suna da hannu ciki ko ba su da hannu ciki? Suna da hannu a ciki. An fahimta? Qala falamma qadimu ala Umar bin al-Khattab zakaru zalika lahu, da suka dawo shi suka ce bayan mun zo mun faɗa maka zancen Rabiza, mun kama hanyar zuwa Makka, kuma sai ga tarin fari suna ta fitowa suna wucewa, sai amirin da ka naɗa muna ya ce mu kama mu ci. Faƙala ma hamalaka ala an tuftiyahum bi haza? Shi sai na Umar ce me yasa kai musu ka ba su wannan fatawan halaccin su ci? Qala huwa min saydil bahr, ya ce ai fara yana cikin saydul bahari, an halatta ma mai harama yayi saydul bahar, mana dabban ruwa kenan ko. Qala wa ma yudrika, sai ce ya aka yi kasancewa fari suna cikin saidul bahari? Qala ya amiral mu'minina wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, in hiya illa nasratu hutin yansuruhu min kulli amin marratayn. Ai fari ba wani abu ba ne, atishawa ne na manyan kifaye a cikin ruwa, shekara sai su yi su biyu, in suka yi atishawa sai fari su fito. To malamai suka yi magana kan wannan. Ibn Abdul Barr ya ce wannan maganan cewa fari atishawa ne na kifi, in yayi sai fari ya fito, ya ce babu tabbas akan haka. Qala Yahya usila Malik amma yujadu min luhumi saidi ala tariq. An tambayi Imamu Malik dangane da naman da ake samu, naman farauta a hanya, hal yabta'uhu al-muhrimu, mai harama yana tafiya sai ga naman farauta an farauto ana sayarwa, shi kuma yana da harama, zai cire kuɗin shi saya ya ci? Faqala amma ma kana min zalika yutaradu bihi alhaj wa min ajalihim sida fa inni akrahu. Yace waɗanda aka kawo za sayar ma alhazai akan hanya, in saboda su aka farauto wannan dabban to ba zan ba su dama su ci ba.
Akrahuhu, ina kin haka. Wa anha anhu, ina hani. Fa amma an yakuna inda rajulin lam yurid bihi almuhrimina, amma mutum ba saboda alhazan yayi ba ya je farauto abin shi, za su saya su ci. Fa wajadahu muhrimun fabta'ahu fala ba'sa bihi. Tunda ba saboda su aka yi ba, yana tafiya ne ya ɗau harama za shi Makka, ya samu abinci ana sayarwa, bai san hawa bai san sauka ba, ba ruwan shi farauto shi aka yi ko menene, shi ya saya. Ko da farautowa aka yi ba dan shi aka yi ba, ba dan su aka yi ba, mutane ne masu neman kuɗi suna yin abinci a hanya, yunwa za ta kama mutum dole ya saya ya ci, suka farauto suna sayarwa, sai ka saya ka ci. An ce in an farauto ma ba dan kai ba aka baka, zaka ci ko ba zaka ci ba? To balle zaka saya da kuɗinka. قال يحيى وقال مالك في من أحرم وعنده صيد قد صاده أو ابتاعه فليس عليه أن يرسله ولا باس أن يجعله عند أهله. إمام مالك يتي wanda ya ɗau harma yana da sauran ragowan abin farauta da ya farauto shi da kansa, au ibta'ahu ko ya saya, falaisa alaihi an yursilahu, ya ce ba zai yarba. Wala basa an yaj'alahu inda ahlihi, babu laifi ya ajiye wajen iyalansa ko su su ci tunda ba su cikin harama, ko in ya dawo a ci tare. Qala malikun fi sayd al-hitan fi al-bahri wal anhar wal birak wa ma ashbaha zalika. Dangane da farautar ruwa, kifaye ne ko menene da menene na cikin ruwa, ya ce innahu halalun. Imam Malik ya ce halal ne ba komai. Lil muhrimi an yastadahu, babu laifi mai harama ya kama dabban ruwa, ya farauta dabban ruwa, ya gyara abin shi ya ci, ya ce wannan ya halatta. Babu ma la yajuzu lil muhrimi akluhu min as-sayd, babin da ya zo na bayanin abin da abin farautar da bai halatta mai harami ya ci ba. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس عن الصعب بن جثامة الليثي أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا، وأن يا با منزو الله كيوتن ناما فروتا، وهو بالأبواء، سنة الأبواء، الأبواء hanyar Makka ne zuwa Madina. Ai an san tarihin Abuwa ko? Yaushe lokacin da mai mahaifiyar manzo Allah ta ɗauke shi za ta kai shi Madina wajen kawunansa, daga Abuwa a sai ta yi mai sai ta rasu. Aw bi waddana faraddahu alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah bai karɓa ba. Qala falamma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma fi wajhihi, da manzo Allah ya ga fuskarsa ba daɗi, kaman bai ji daɗi ba, da manzo Allah ya ki karɓa. Qala inna lam naruddahu alayka illa anna hurumun, ya ce abin da ya sa muka mayar maka muka ki karɓa saboda mu mun ɗau harma ne. Qala wa haddathani an Malik an Abdullah bin Abi Bakr an Abdurrahman bin Amir ibn Rabi'a qala, ya ce ra'aytu Usmana ibn Affan bil Arj, na ga Usman bin Affan daga Arj hanyar Makka, wa huwa muhrimun fi yawmin sa'ifin, ya ɗau harama a cikin wata rana mai zafi. Qad ghatta wajhahu bi qatifati urjuwan, ya rufe fuskarsa da abin rufi. Thumma utiya bi lahmi saydin, sa'an aka kawo masa naman farauta. Fa qala li ashabihi, sai fada ma abokan da suke waɗanda ke tare da shi, kulu, ku ci. Faƙalu awala ta'kulu anta, kai ba za ka ci ba? Ka ce mu ci, kai ba za ka ci ba? Mu duka muna jin yunwa har da kai, ana zafi, kowa ba shi da abinci, kai baka ci ba, ka ce mu ci. Faƙala sai ce inni lastu ka hay'atikum inna ma sida min ajli, ai ni ba kaman ku ba ne, ni an farauto ne dan ni, yasa ni ba zan ci ba, ku kuma da aka farauto ba dan ku ba. Ya halatta ku ci ko bai halatta ba? Ya halatta. Tsantsi nake da haka ake tafiya da gaskiya. Eh. Qala wa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha umm almu'minin annaha qalat lahu, Nana Aisha umm almu'minin tace, yabna ukhti, Urwa kenan, Hisham bin Urwa, ya kai dan yar uwata, inna ma hiya ashru layali, ai ba wani abu ne mai wahala ba, sauran kwana 10 kadai da rai 10, me zai hana kai ƙarfin hali? Fa in takhalla fi nafsika shay'un fada'ahu, fa in takhallaja fi nafsika shay'un fada'ahu. In kai kokonton wani abu a cikin zuciyarka, ka bar shi. Ka ɗau harama, kana shakkan wannan abinci, ai ba sauran kwana 10 kaɗai fa, kwana 9, ba wani shekara za a yi ba. Kai ƙarfin hali mana, in ka ga in aka dawo daga Arafa ka ci abin da za ka ci. Fada'ahu ta'ani akla lahmi sayd, abin da take nufi wannan naman farauta ne, kana jin shakka a cikin zuciyarka, to me zafi? Sauran kwanaki kaɗan ne, kwana 9 ko kwana 10, kai ƙarfin hali mana, tunda kana shakka ba za ka iya yin ƙarfin hali ba ne, sai ka ci wani abincin. Abinda ta faɗa masa kenan. Qala malikun fi ar-rajul al-muhrimi yusadu min ajlihi saydun fayusna'u lahu dhalika as-sayd faya'kulu minhu wa huwa ya'lamu annahu min ajlihi sida. Wanda ya ɗau ihrami, aka je aka farauto masa abin farauta, sai kuma ya ci, kuma ya san saboda shi aka farauto, fa inna alaihi jaza'a zalika sayd kulli, ya ce zai biya jaza'u sayd, tunda ya san saboda shi aka farauto ya ci, to sai ya biya jaza'u sayd. Wannan dabban sai ya nemi kamanta ya bayar hadaya. Qala Yahya wasu ila malikun, dama mun ce littafin ne tafi kan malikun, kala Yahya, kala malikun, kala malikun. To in ba haka ba, da duk inda suka ce malikun sai su ce radiyallahu anhu. An fahimta ladabin kenan. To amma abin da muka ɗauko littafin ya ce kala malikun, kala malikun. Wani babban malami dattijo yana zuwa Makka, yana Makka yana karantarwa, yana zuwa Madina cikin lokacin zafi, yana da almajirai haramin Madina, da ya zo sai a fito da littafai sun Sheikh Saif kenan, akwai ɗan shi Nuru Saif, ana karatu, kuma mai kuɗi ne, ya ba wannan kuɗi, ya ba wa talakawa, yake ba takari makakin mutane. To ɗan shi za shi yi PhD game da amalu ahlul Madina, game da Imamu Malik. Ya zo yana suna tattauna, sai ce kaga in za ka je ka yi irin na yan boko yadda kuke yi ne, ka zo ka maliku kala maliku, kar littafin ka ya shigo gidana. Duk inda za ka ambaci Imamu Malik sai ka yi ladabi. Ma'ana in sunan Maliku zai maimaitu su miliyan, duk inda ka ce Maliku sai ka yi ladabi.
Zai maimai.
In ba haka ba littafin ka kada ya shigo gidana.
Masha Allah.
Inda aka bar albarkan ilimin kenan. Inda aka bar albarkan ilimi kenan. Ana ta karatu, ana karatu, ana karatu, sai aka zo aka shiga tsarin tura, tsarin wannan da kuke gani makarantu jami'o'i, babu wanda ke da daraja. Sai a ce za ka yi masters ko PhD ko za ka yi mai, an zo ana munakasha, to da Shehu Usman Dan Fodiyo da Muhammadu Bello ko da Abdullahi, wa ya fi ilimi?
A'a. Me ya kawo haka?
Yana son a sani mana. Boko turanci ya kawo haka. Sai in ce musu wannan tambayan ai bata taso ba. Muhammadu Bello kala shehuna shehul Islam, shi da kansa haka yake fada, haka Abdullahi yake fada. To yaushe za a zo a ce ai wane ai wane ai wane? To haka aka gada na jami'a, na jami'o'i, al'amalul akademi. To sai daga nan albarkan ilimi ya tafi, ba malamin da ya cancanci da ya isa a girmama shi ko a daga masa kafa, kowa sai an yi abin da za a faɗa. An fahimta? Ba za a girmama kowa ne ba, sai a ce wai ‘yancin me?
Albarkacin baki.
‘Yancin bincike, kai nakadi, kai menene da menene da menene. Kuma kowa ya sani cewa shekaru 100 baya ko shekaru 80 ko 100 da nawa, babu makarantu irin waɗanda ake da su yanzu, babu hanyoyin karatu irin wanda ake da su yanzu, babu littafai da ake kamar yadda ake da su yanzu. Amma da an fi ilimi, yanzu ga ilimin kowa ya rasa, ya ruɗe. Me yasa? Ba asibitoci da, ba magunguna da, amma yanzu da ga ƙwarewa, ga likitoci, ga asibiti, ga magunguna iri-iri, kuma yanzu aka fi samun curuta, yanzu ake shiga curu, ake samun curuta da ba iya magance su. Me yasa?
Gazawa.
Da abubuwa da yawa ba su sauƙi, amma mutanen da suna cikin kwanciyar hankali saboda abin da suka samu komen kankantar shi sai kaga Allah ya sa musu albarka a ciki. Za a kasuwa ko kasuwan Kurmi ko kasuwan ko ina ne na ina, za ga babban mutum ɗan tijo shekarar 60 70 ko allura yake sayarwa ko zare wani abu yake sayarwa kaɗan, ciki za shi haji, ciki zai aurar da 'ya'yansa, ciki zai rayu har ya bar duniya cikin rufin asiri, cikin rufin asiri. Yanzu fa al'amari ya rikice, komai kowa ya rasa me yake buƙata, me yake so. Ka tara kuɗin da har jikokinka ba san wanda, kuma har yanzu kana talauci, kana neman kuɗin, kana son sai ka tara abin da baka sani ba cikin ilimin Allah zaka iya tarawa. Duk wani mai kuɗi yanzu sunan mai gidansu yake amsawa. Ka fahimta? Wane ɗan wane, tare da cewa abin da suke samu, riban da suke samu rana ɗaya a kamfani ko dukiyar mai ya fi dukiyar da mai gidan ya tara baki ɗaya. Amma can aka samu rufin asiri, aka samu kwanciyar hankali, aka samu zaman lafiya, har aka gadar ma kowa, kowa ya zo ya gaji abin da zai gada. Amma yanzu masu neman gadon ka, yadda kake zafin son kuɗin, haka su ma suke Allah Allah ka mutu don su gaje ka. Wata irin rayuwa kenan? Ilimi ba albarka, rayuwa ba albarka, dukiya ba albarka, komai ya rikice, rayuwa ta zamo kowa a cikin ruɗu yake. Ya za a magance wannan rayuwar da ba fa yanzu rayuwa ta fara lalacewa ba fa, tun da aka halicci duniya, tun kan zuriya annabi Adam har zuwa yau. Shi yasa ake aiko inna arsalna nuha ila qaumihi wa ila Madyana ahahum shu'aiban. Za a samu al'umma ce sai ta zo su yi ba sa cika, suna tawaye ma'auni, sai Allah ya aiko musu Shu'aib, sai Allah ya aiko musu annabinsu ya je ya magance wannan kafin ya bar duniya. Wa'annan su kuma sun lalace cikin kaza, sai Allah ya aika musu manzo wannan, sai kaga sai a gyara. To yanzu duk abin da ka sani a lalace yake, suwa za su zo su gyara? Manzanni wa? Eh? Ah, suwa za su zo su gyara? To sai mu tafi a hankali ko? Ya ce maga me? Wai magadan annabawa su za su zo su gyara. Tambaya kenan, su wane ne magadan annabawa?
Malamai.
A'a, shi a'a shi zai faɗa. Su wane ne magadan annabawa ko magadan annabawa? Magadan annabawa ko magadan annabawa? Su wane ne magadan annabawa? Suwa? Wani irin malamai? Ina suke? Su wane ne rabbaniyuna? A su wane ne malamai rabbaniyuna? Masu bin tafarkin annabawa. Eh? Ya ce me? Eh? Ya ce ka bi su. To, a ce maka yayi ka bi su, ya nuna maka gasuwa ne da wane da wane. Eh? To yanzu ana son kasuwa da wa da wa da wane ne? Eh, shi ne siffar su na me? Masu bin tafarkin annabawa. Ba haka ba ne ba? To, kafin wani lokaci baya mun tattauna mas'ala nan. Man ra'a minkum munkaran wa in lam yastati wa in lam yastati wa dhalika adhaful iman.
Falyughayyirhu fa bi lisanihi fa bi qalbihi
Duk da kuka tashi rayuwar abin da kuka fahimta, fa bi qalbihi, fa bi qalbihi. Kaifa yughayyiruhu bi qalbihi? Ya zai canza abin daga zuciyarsa?
Yura fi wajhihi.
Eh?
Yura fi wajhihi shay.
Eh? Eh? Ya kyamaci abin. A'a, bayan an baka makami ka karɓa kuma ka ce zaka kyamaci abin? Ga mota, ga direba, ga alaman sun gida, ga kuma ne zaka kyamaci abin? Eh? A zuci? Falyughayyirhu wa illam fa bi qalbihi. Bahaushe ce labarin a tambayi iyaya fuskar take. Ba haka ba ne ba?
Sai kai ƙarya ka ce ai kai ka ƙi abin a zuciya, amma kana zaune kuna ta dariya da shi, kyakkyakkya, yana baka kyauta, yana baka, yana kiran kuna cin abinci.
Bai ki ba. Gaskiya.
Banu Isra'ila sun san cewa kaza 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 haramu ne kuma suna fada, amma gobe kuma sai a gansu suna zaune suna cin abinci. Sai Allah ya yi mai ya halaka, ya yi musu azaba baki ɗaya.
Kifar da su gaba.
Eh? Sharrin suwa? A yaya za a yi a san cewa wannan dariyar ba haka take ba a cikin zuciyar? Allah ke ganin wannan ai. Mu mun sani? Eh? To shi yasa gyara yanzu ya fi wahala fa da kowane lokaci. Kowa yana kai kace malamai magada annabawa ko? Eh. Domin muna cewa magada annaba, kai kuma ce magadan annaba. Wanne ne daidai? Magada annaba. Eh? Eh?
Ana faɗa ne.
Ya Hausan ce, Hausan taron daban take da Hausan cikin birni? Ma'arifa? Mecece ma'arifa? Su wane ne? Me annabawa? Annabawa jami'i ne ko mufradi ne?
Jam'i ne.
Jami'i ne? Kama anwa'u jam'i. Jam'i yana da yawa? Kawo 100 a cikin yawansu. Wai yana da yawa? Eh? Aljam'u imma jam'u takthir aw jam'u qilla. Jam'u qilla min 3 ila 10 wa tamyizuhu jam' min 3 ila 10, هذا جمع قلة له أوزان: أفعلة، أفعل، ثم فعل، ثم أفعال جموع القلة.
Wajen na.
ثم بعد ذلك جمع كثرة بالثاء، جمع كثرة من 10 إلى ما لا نهاية له، وتمييزه جمع 10 كتب. إني رأيت 11 كوكبا، تمييزه مفرد.
Kaukaba.
هذا جمع كثرة وهذا جمع قلة. ثم بعد ذلك جمع السالم وجمع التكسير بالسين. ذاك جمع كثرة بالثاء وهذا جمع التكسير بالسين. ما هو جمع السالم؟ هو ما سلم بناء مفرده. صائم، ما جمعه؟ صائمون. سلم بناء مفرده، صائمون. كما أن بناء المفرد صائم، هكذا بناء الجمع صائمون. غاية ما هنالك أنك أتيت بعلامة الجمع
Na.
صائمون، أليس كذلك؟ قائم، قائمون. فما هو جمع التكسير؟ هو ما تغير عن بناء مفرده، إما بزيادة أو بنقص. تقول رجل، رجل، ما جمع رجل؟ أين بناء المفرد؟ راح. بزيادة أو بنقص؟ رجل، رجال، بزيادة، أليس كذلك؟ إما بزيادة أو بنقص. كتاب، ما جمع كتاب؟ كتب. أين بناء المفرد؟ راح. بزيادة أو بنقص؟ بنقص. كتاب تقول كتب، رجل تقول رجال. تغير بناء المفرد إما بزيادة أو بنقص. هذا هو الجمع، جمع القلة، جمع التكثير بالثاء، جمع السالم وجمع تكسير بالسين. هذه أنواع الجمع. طيب، هناك ألفاظ لا جمع له وهناك ألفاظ لا مفرد له. امرأة، ما جمع امرأة؟
Nisa'u.
نساء. النساء جمع، ما مفرده؟ امرأة. هكذا سمع نساء، ما في جمع للنساء إلا Mufrad lin nisa illa imra'a, imra'atun la mufrad laha illa nisa, la jam'a laha illa nisa. Mafhum? Hakaza inda ulama al-arabiyya. Lokaci ya cika ko?
A'a, da raguwa, da raguwa, da raguwa.
Akwai shaura za mu yi karasawa?
Na.
Qala ya wasu ila malikun an nan muka tsaya saboda kira sunan Malik, da duk sa'an da aka ce Malik sai ka ce radiyallahu anhu, ko a ce Imamu daral hijra. To in suka yi haka sai yawa cikin littafin sai ga shi suka, amma in ba haka ba Imamu Malik ya shiga a kira sunan shi ba a ce radiyallahu anhu ba, dole a girmama shi saboda Allah ya girmama shi. Dalili, almajirin shi Layth bin Sa'ad babban malami ne, har manyan malamai suka cewa Laythu afqahu min Malik, amma duk suka ce Laythu ya fi Malik ilimi, amma Allah ya sa albarka cikin ilimin Malik sai ya ɗaukaka shi. Wa ya san mazhabin Lais? Lais babban malami yana da mazhabi kamar mazhabin Malik. Ina mazhabin Abdurrahman bin Al-Qasim? Ina mazhabin kaza kaza kaza? Sai Imamu Malik Allah ya ɗaukaka shi. Saboda me? Imamu Malik yana da ladabi. Na faɗa muku sai da Imamu Shafi'i ya ce ina ma da duk rayuwar da muka yi da Imamu Malik mun daina koyon ilimi. Ilimi za ka yi koyon shi har wajen Bayahudi, amma ladabi irin na su Imamu Malik wanda zai sa Allah ya sa albarka cikin ilimi sai wajen irin su Imamu Malik. Wasu ila malikun, shi yasa kowa ya fahimci cewa duk sanda muka ce malikun damirun mustatir radiyallahu anhu kenan. Kuma anin rajuli, dangane da mutum yuttaru ila akli almaita wa huwa muhrimun yasidu sayr fa ya'kuluhu, a yasidu sayra fa ya'kuluhu. Aka tambayi Imam Malik, mutum ne larura ta kai yana so ya ci abinci, ga mushi gashi zai farauta, ya zai farauci dabba ya ci, wanne ne ya fi sassauci? Cin mushe ai sai dole ko? Shi kuma yana cikin ihrami, ya halatta ya yi farauta? To in suka hadu biyu wanne ne zai yi? Am ya kullu maita, ya yi farauta ya ci ko ya ci mushe din? Faqala bal ya akulu maita. Imam Malik ya ce sai dai ya ci mushe. Me yasa? Wa zalika anna Allah Tabaraka wa ta'ala lam yurakhis lil muhrimi min akli sayd. Wai Allah ya tsananta ga mai ihrami kada ya ci farauta, amma mushe an sassauta in larura ta kama. Wala fi akhzihi fi halin min al ahwal, wa qad arkhasa fi maita fi halin darura. Ai Allah ya yi sassauci a ci mushe in larura ta kama. Qala Malikun wa amma ma qatala al muhrimu aw dhabaha min as-sayd, abin da mai wanda ya ɗau harama ya kashe ko ya yanka, fala akuluhu
Fala yahillu. Fala yahillu akluhu.
fala akluhu yahillu.
Fala yahillu akluhu li halal.
Namu kuma ya ce fala akluhu yahillu, ma'ana fala yahillu akluhu li halalin wala li muhrimin li'annahu laysa bizakiyin. Kana khata'an aw amdan fa akluhu la yahillu. Yace ko da gangan ne ko kuskure ne akin bai halatta a ci ba. Qala wa qala Malik wa qad sami'tu dhalika min ghairi wahidin. Qala Malik fi alladhi yaqtulu as-sayda thumma ya'kuluhu, wanda ya kashe abin farauta sa'an nan ya ci, inna ma alaihi kaffaratu wahida. Yayi aiki nawa kenan? Guda biyu. Kashe abin nan cikin harami haramun ne, kuma yin farauta haramun ne, guda biyu kenan yayi, ma'ana za a bi shi biyu kenan. Sai Imam Malik ya ce a inna ma alaihi kaffaratun wahidatun misla man qatalahu wa lam yakul minhu, kaman wanda ya kisa ya kashe amma bai ci ba zai kafara ɗaya kenan. An fahimta?
اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.